Wannan hayaniyas, wannan hauragiyar, wannan tukumurɗar, wannan jagaliyar, mai yana nan yana diri, ₦5,000 za a sai lita. Daga nan zuwa Kano sai ka bada ₦50,000 za a kai ka. Ku sake zaɓar ta. Taliya na nan, shinkafa na nan, sun tara kuɗi ma sun tanaza. Da Allah ku sake zaɓa. Allah ya sa in ka je gidan mai ba za a ce kai ɗan APC bane, kawo ₦500 in sama. Allah ya sa in ka je sayan shinkafa ba za a ce kai ɗan APC bane, kawo ₦1,000 ka ɗauki buhu. Allah ya sa idan ka je kasuwa duk abin da zaka saya babu ragi, yadda na saya haka zaka saya. Muna nan a jam'iyyar PDP.
Magana.
To Malam Muhammad Ɗan Auta, barka da warhaka.
Malam MC Ayo, barka da yawar haka, barka da wannan lokaci.
A jam'iyyar PDP za ta iya kuwa, idan na ce za ta iya, wato za ta iya takawa jam'iyyar ADC, domin ba ma ta APC ake ba, ita kanta APC tana fa buƙatar ne ta tsira a hannun jam'iyyar ADC. To sai kuma ga PDP ana batun cewa su ma za su fito da 'yan takara da za su tsaya. Anya PDP za ta kai labari?
To alhamdulillah, na ji tambayar ka ƙwarai da gaske. In kai la'akari jam'iyyar PDP, bari in baka misali da gargajiya. Je ka samu tsohon ɗan dambe, ko rawa baya yi wallahi. Kawai in dai ya ja zaren ya koma, kawai zai jira ka ne ka gama ɗauke ɗauken ka, ka gama watsa ƙasar ka, ka zo ya make ka.
Amma aka ce mai laya.
To ai ina yake mai zamanin? Waye mai zamanin? PDP ce take zamanin. Da duk Najeriya ita ake magana.
Yanzu fa
Ita aka tarawa, gwamnati ma ta kawo makamanta ta girka, amma wallahi sai ta yi surviving. Ka na ce ma wallahi sai ta yi surviving. Ba su iya kashe ta ne ai.
Tun fa shekara ta 2015 fa aka riga aka kaman
Tun 1998 ma ake gwagwarmaya da PDP, har yanzu ita kaɗai ce jam'iyyar da aka kafa 1989 zuwa yanzu take a raye. Je ka bincika ta, ita kaɗai ce.
Eh to ai wai ana ganin a raye daban kuma a taka kataɓus daban.
To ai taka kataɓus ba irin kataɓus da ba taka ba, domin ba irin mukamin da ba a riƙe a jam'iyyar PDP ba. An riƙe shugaban ƙasa, an riƙe vice, an riƙe sanata, an riƙe minista, an riƙe ambassador, an riƙe gwamna, an riƙe kowanne mukami, ba wanda PDP wanne dare ne jemage bai gani ba.
To bari mu duba ita ADC yanzu, za mu yi maganar ta tsakaninta da PDP. PDP za ta, domin yanzu ita APC ba maganar ta ake, tunda 'ya'yan jam'iyyar PDP ma ana ganin wasu na koma a jam'iyyar APC. Ita kuwa ADC yanzu kusa ita ce take son ta yi wannan tattarar da aka yi a shekara ta dubu biyu da wato a goma sha biyar.
To ita jam'iyya ce a suna, ba jam'iyya ba ce a aiki. An haifi ADC kusan shekara ɗaya da ɗan girman da PDP ta mata ba yawa, amma ko kansila ba ta taɓa ci ba. A je nan gefen na ɗauko layi in nuna maka ba jam'iyya ba ce. Wata matattara ce a yanzu ta tara mutane uku. Fusatacce wanda ya ji haushi a can jam'iyyar sai ya to ya laɓe. Mai neman mukami ko wanda zai takara ga sabon guri sabuwar tafiya sai ya zo ya laɓe. Ko kuma wanda ya kasa kataɓus, bai san ma ina ake jam'iyya ko ina ake siyasa ko wacce ce mai rai ko wacce ce mara rai ba, a tattaru a wannan gidan a buge. Ka san akwai wani tsira da ake nema a lokacin yara. Idan iska ta taso guguwa sai shi shiga bukka. In guguwa ta zo sai ta ɗebe bukkar ta watsa, sai su gansa a waje. Haka gidan jam'iyyar ADC yake, ba ɗan siyasa ciki. Daga fusataccen nan sai wanda ya kasa kataɓu a siyasar.
Ba ɗan siyasa, akwai wanda ya taɓa riƙe matakin mataimakin shugaban ƙasa ka ce baya nan?
Babu. Ta sulle mai Kana tunanin abu bai sulle Tambaya nake ma, idda ka tambayan ba wanda siyasa ta sulle mawa irin wannan mara gizo kai kwatance.
Akwai wanda ya riƙe matsayin gwamna ka ce?
Lissafin ne ya ɓace mai ai.
Akwai fa Peter Obi, akwai Rotimi Amaechi, akwai Atiku Abubakar.
Ba Peter ko hita dafa ruwan shayi ne ko tukur-tukur ne, ba Atiku ba. Ta ɓace masa alaji, ta sulle masa siyasar. Ai na sha faɗe kai tun ran da ma ya bar jam'iyyar PDP ya je ya ce akwai sabuwar tafiya. Wace ce sabuwar tafiyar? Oh, jam'iyyar haɗaka. Ina wace ce jam'iyyar haɗakan? Wacce jam'iyya ce ta zo ta shiga cikin APC? Waɗannan mutanen uku ne, su ne suke ta ruguguwa suna shiga. Ba in ba mafaka, ba kataɓus, ba iya ba, ba sanya ake ba, ina za mu je ko mu tattaru a can tunda wane na nan.
Amma fa sun yi a baya a shekara ta 2015 kuma sun kada gwamnatin PDP a wancan lokaci.
Suwa kenan?
Su Atiku Abubakar.
Akwai PDP ciki gaba ɗayanta, shugabanninta.
Amma yanzu da suka fito kuma suna so ne su kafa gwamnati. A sannan kuma batun cewa wasu na koma, an ce Juma'a mai kyau. tun daga Laraba.
Suna so su yi ma Tinubu ƙofa dai, zo da tambayar ka daidai. Sun gudu daga PDP, suna so su yi ma Tinubu ƙofa ya wuce. Shikenan.
Sai su su shige? Ya fita kenan?
Su faɗi. A'a, ya shigo dai ya ci gaba da mulki. Daga ina suka fito ne? Daga PDP suka fito mafi yawa. Ita ce take da ginannen gida. Sai suka ce ku zo mu shiga bukka mu fake ruwa. Ina?
Gidan da silin da POP da gado da kujeru da komai da mukamai a zaune, sai kuma in fito kai in zo gurin ka wanda ko bulo baka tanaza ba, wanda zaka gina gida a shi za mu fake, ni in fito daga nawa. Kai malam, bari ka ji wannan hayaniyas, wannan hauragiyar, wannan tukumurɗar, wannan jagaliyas, kai kacaniyar bana ma babu mu in dai wannan gidan ne. Muna nan a jam'iyyar PDP, kuma ita jam'iyyar PDP nan ita ne gwada musu tana da ƙwari, yan biyu ce, kuma yan biyu tana iya sawa ana tukunya ana ta rusa wuta, wutar ta ƙi tafasa.
Sun yi ƙwari kenan.
To Haka take. To wannan jam'iyyar da kake ganin ta hayaniya ce, ko ruwanta ba zai zafi ba.
Yanzu daga
Domin me? Daga ƙarshe za ka ce na gaya maka, sai an girbo ta ta rasa ina ma za ta dosa. In an yi wasa an yi sake, ni da kai ajiye wannan clip ɗin, za a zo zaɓe ba logonta ba sunanta a paper.
Ga APC, ga PDP, ga ADC da sauran jam'iyyu. Ya kake ganin zaɓe idan Allah ya kai mu shekara ta 2027?
Za dai a yi zaɓen, in dai za a yi zaɓen, 'yan dangwala masu dangwala, in dai ba kuma Allah ya sa musu karan abin nan ya cije su ba, ai dole PDP za su zaɓa, don ita ta taɓa yi, ita suka sha romo, ita suka san aikinta, ita san makomarsu, ita san makwancinsu, ita ta bar masu ainihin abin da ake kira subsidizing wajen guda biyar. Muna tsotsa muna kwankwada man fetur kawai ya ishe ka lissafi. Wannan ADC na gaya ma fusatattu ne, ba inda za su je, sun ma kasa. Wai ba Kaduna muke ba? Gaya min shugaban ADC na jihar Kaduna, ni in gaya ma shugaban jam'iyyar PDP.
Eh to, amma ai gurin tasiri idan aka duba ai.
Yau ina tasiri? Ba shugabanci, ina tasiri? Duk gida ko gida ne aka ce ba shugabanci, me tasirin gidan? Ba shugaba a gidan, kowa yana zaman kansa, kowa ya banko ƙofa ya fito da tawul, wannan ya fito da tawul, ba mai kallon waccan mata aure ce, barin saka yi, sai kuma samu tasiri a ina? Malam, bari, duk gurin da ba leadership, duk gurin da ba 'yan siyasa, duk gurin da ake takara, duk gurin da ake tsaye gam, a ce zo gashi, ka ce riƙe kayan ka, aƙida ta nake so, jam'iyya ta nake so ta rayu, nan gidan ne ake tattara 'yan siyasa wanda suka santa, wanda suke don manufa. Ko a cikin gidan namu ai mun ware waɗansu muka yi musu tofin.
Eh to, amma kuma dama ai ko a gidan naku an ce kaman an kasa ne, kowa ya zo ya zaɓi inda yake so sai ya faɗa.
Shine dimokuraɗiyyar.
To.
Eh, mu sai muka ce muna nan a PDP da mu da ire-iren mu da waɗanda muke tunanin za mu murza mu kai ƙarshe mu tsallake ruwan kuma mu ba mutane mamaki. Bari a zo a zuba zaɓen. Na gaya maka, daina gaigaye, mutanen Najeriya za su ci tumu, domin ban san Tinubu, mu muka san shi. A PDP ya yi gwamna, a PDP ya riƙe Lagos, a nan muka ga abin da ya yi.
Sai dai kila PDP kuma ta kasa kai shi zama shugaban ƙasa. Yanzu daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'umma, musamman matasa mata wanda su ake ganin cewa su ne suke ba da ƙuri'a mafi rinjaye?
To ni sako na ga ku mata da 'yan arewa, ku sake karɓar taliya ku zaɓa. Mai yana nan yana diri, ₦5,000 za a sai lita, daga nan zuwa Kano sai ka bada ₦50,000 za a kai ka. Ku sake zaɓar ta, taliya na nan, shinkafa na nan, sun tara kuɗi ma sun tanaza. Da Allah ku sake zaɓa. Allah ya sa in ka je gidan mai ba za a ce kai ɗan APC bane, kawo ₦500 sama. Allah ya sa in ka je sayan shinkafa ba za a ce kai ɗan APC bane, kawo ₦1,000 ka ɗauki buhu. Allah ya sa idan ka je kasuwa duk abin da za ka saya babu ragi, yadda na saya haka za ka saya. Kila ni dama ban yi depending da gwamnati ba, ba na neman abincinta, ina neman nawa. Da Allah ku sake zaɓar ta. Ai matan ma kuna son a aure ku, auren sai ya gagari masu auren, ya kun dinga zama kun zama gaiwa.